Martanin Hannatu Bashir bayan an rushe mata restaurant ɗinta. Adam A. Zango na shan suka a gun malamai.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Mai magana Hannatu Bashir, CEO Hanan Sanati Concept, CEO La Hanan Udre. Jama'a, ina so na yi amfani da wannan damar na yi godiya. Na ga addu'o'i gaskiya. Na ga addu'o'i, na ga addu'o'i. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sassaka wa kowa da alkhairi. Na ga posting ɗina, wasu ina iya bada ansa, wani ma har ya wuce ban kula na bada ansa ba. So jama'a, duk wanda ban bada ansa ba, an ban kula ba ne. Kuma na ji matukar daɗi. Jarabawa ta same mu, jarabawa tana kan kowa, mun sani, kuma kowa ba bai isa ya tsallake kaddararsa ba. Yana ɗaya daga cikin kaddarar mu, kamar yadda na faɗa, Allah ya yi sai mun yi, kuma Allah ya yi wani dalili zai zo da gurin zai tashi. Fatan mu shine Allah ya ba mu ikon yin wani. Yadda Allah ya ba mu iko da zarafi muka yi wannan, to muna addu'a, muna addu'a Allah ya sa wannan abin ya zama na alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin wanda ya fi wannan. Na ga irin wa'annan addu'o'in da dama, wallahi sai da na kwanta a ɗaki na rasa me zan ce. Na ga addu'o'i ta WhatsApp, wasu ta TikTok inda na yi posting, wallahi sai da na rasa abin da zan ce. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu iya cewa asara ita koya take ba ta da daɗi. Alhamdulillah, Allah ya shiga cikin lamarin da abin ya faru. Jarabawa ce, asara ta zo sosai. Na san na yi asara, amma cikin ikon Allah mun dai ji ba daɗi, amma abin bai wani dame ni cancan ba, saboda kawai na san daga Allah ne. Ba yadda za ka yi, baka isa ka canza kaddarar rayuwarka ba. In ka shiga ɗaki ka kulle kanka, ka rufe, kai ta kuka, ka daina komai, ka daina walwala, ka daina cin abinci ma, ba zai hana komai ya faru ba, ba zai kuma canja komai ba. Duk abin da zai faru ya riga ya faru. Fatan mu dai idan abu ya faru kawai irin wannan, mutum ya kalla ta ina zai, ta ina, me zan ya Hausa take, me za ka yi kuma a gaba, ba ka dinga waiwayar abin da ya faru a baya ba. Matukar za ka ci gaba da waiwayar abin da ya faru a baya, to zai hana ka yin wani abin da za ka yi a gaba. Eh, to sai kuma a ƙarshe ina so ne magana ɗayan biyu akan wasu da na ga ba su fahimce ni ba. Abin da nake nufi cewa ban ki ba, yes, ga inda muke guiding ne na gwamnati, mun sani. Amma kawai abin da nake kalla shine wani guri ne wanda ba da kaka kawai na je na ce zan fara sana'a gurin ba. A'a, da yadda gwamnati take muku leasing din guri, ku je ku yi kasuwanci a gurin. At least idan za a tashe mu, muna kallon wani abu da ya kamata a mana adalci. Duk inda aka zo aka ce ka tashi a sati 2 ba, yaushe ka fara neman guri? Yaushe ka tattara kayanka? Duk ba mu ki ba, mun fahimci cewa eh, wani abu ne wanda dole sai mun yi, ba mu da abin da za mu yi, mun yadda ma za mu tashi a sati 2. To a mana uzuri, sati 2 ma yayi mana. A kwana 8 aka zo aka rushe. To me amfanin takardar da su Ministry of Environment suka rubuta, suka ce mana mu tashi nan da sati 2? Kenan takardar has no use, ba ta da amfani. So ba wai ina ga wasu da basu fahimci mu. Na ga wani ya mun wani rubutu a WhatsApp ne, ya ce waye waye menene, dama wani guri ne ai dama kusa na gwamnati aka ramu, mun san na gwamnati ne, amma leasing aka yi, gwamnati ta yadda mu je gurin mai kasuwanci, muke biyan gwamnati haraji duk shekara. To ba mu ke ba, duk sanda gwamnati take da buƙatar gurin ta dama ta tashe mu, haka ne ya tashe mu. Amma abin da muke nufi, in za a tashe mu, sai a dube mu ma cewa yes, wani abu ne ba bayan kan wa muka zo muka yi. Ko gida ne ka ba mutum haya, notice din wata nawa kake bashi gidanka ka ce ya tashi? Yanzu ka ba mutum haya gidanka, ba gidanka bane, amma za ka bashi notice ɗin ya tashi, za ka ba notice ɗin sati 2 ne ko kwana 10 ka ce ya tashi? To mu fa duk ba wannan bane. Ni problem ɗina kawai, har ga Allah, wallahi ran da suka zo ma suka yi wannan barna, ni ana goma zan kwashe kayana ne. Dan na muka ga yawa yara, na ce daga yau idan mun fito mu daina yin aiki. Gobe ran Monday aka yi abun on 8, na ce musu on 9 mu fito mu kwashe kayan mu, on 9 mu kwashe. In ba mu gama abu on 10 mu gama, tun notice din su, deadline din su on 12 ne suka ba mu takarda. Ban iya posting da hoto video takarda ba, da na ɗauko takardar na saka a gefen hotona. Na ce wa yaran restaurant ina, daga wani 8 mun daina fitowa aiki, mun gama, mun rufe insha Allah. On 9 mu kwashe kayan mu, in ba mu gama ba on 10 mu gama, tun notice din su yana saura kwana 2 cika mu kwashe guri. To on 8 din wallahi ina kwanci, yaro ya kira ne, ce gashi nan an fara rusa ire. So babu komai, wani abu ne ya riga ya faru. Masoya da addu'a, na ji daɗi, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Abin da ya faru kuma Allah ya kiyaye gaba. Addu'o'in ku ko ya ƙara bani wani ƙarfin gwiwa, na ƙara samun wani ƙarfin gwiwa da ƙaimin cewa yes, Bai kamata a ce na karaya ba, ya kamata a ce yes, na yanzu na fara jin cewa ina da kaimi, yanzu na fara jin cewa ya kamata in sake wani sabon lahanan din da ya fi wancan. Fatan mu Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu yadda za a yi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya bubbuɗa wa kowa, Allah ya ba wa kowa sa, Allah ya ba wa kowa nasara, Allah ya tsare mu da mummunan kaddara, Allah ya tsare mu da hau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya sa mu cika da kamar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kowa fatan alkhairi, wasalam.
A nan gefen kuma wani babban malami Dr. Hussein ya fito wa Adam A. Zango raddi gami da baƙaƙen kalamai akan wata hira da Adam A. Zango ya da DW Hausa, inda ya nuna cewa malamai ya kamata su daina sukar su, kamata ya su ba su jari sai su nuna musu irin fina-finan da ya kamata a yi.
Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tun da ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane. Za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. Gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati, muna neman taimako daga hannun masu kallon mu. Ba wai iyakacin kawai ka sa ka kalla ka kashe ba ne. Ya kamata in dai har kana
Kusha ɗan fina-finai, in banda baka da kunya, wai ka kalli malamai ka ce wai maimakon su dinga ma wa'azi da nasiha, wai ka ɗauke shi a matsayin aibatawa. Wai maimakon su dinga ma wannan nasihan, wai gwanda su ɗau kuɗi su ba ku su ce ku fim akan addini. Kada Allah ya sa ku fim ɗin mu muke so gaba ɗaya ku bari, ba wai akan addini ku dinga yi ba. Addinin da ya hana yin fim shi za ka ce wani a ba kuɗi ka je ka fim akan addini? Wai su malaman da suke wa'azi, wa yake ba su wani abu? Kuɗi ake ba su suke yi? Abin da ya shafi addinin ka ce sai an ba, kada Allah ya sa kai. Ai addini shi ya hana ka ce sai ka je ka yi. In ba malaman bid'a ba, su za su ba ku ma fatawa ku dinga yi akan addini din? Addini ya zo ne da comedy? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mai ƙirƙirar labarin ƙarya ko dan ya nishaɗantar da mutane ba su dariya, baya tare da shi ranar alkiyama. A ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa, ma'ana yana wuta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Fim haramun ne, in za ku bari ku bari kawai. Ba wani mutum wai ku ce wai maimakon a dinga muku nasiha, wai kamata a ba ku kuɗi a ce ku yi akan addini. Kada Allah ya sa ku yi akan addini. Me malamai ba su faɗa ba akan abin da ya shafi addinin ba? Ana jiran ku kawai ku ji tsoron Allah, ku tuba ku bari. Fasikanci ne, barna ce harkar fim. Amma haka fito saboda rashin kunya ka ce wani wai malamai wai su ɗau kuɗi su baka, su wa yake ɗauka kuɗi yake ba su? Kuma wai saboda rashin kunya irin ta kusha ɗan fina-finai, wai yanzu neman taimako yake. Ku ji dan Allah, wai mai fina-finai barna, ka lalata mana tarbiyyar yara, ko kuma yanzu kai ne kake cewa ɗau wai gudunmawa a baka, neman taimako kuke gwamnati. Dama ta saba ɗauka kuɗi ta ba fasikai, ita gwamnatin dan uwarta ta ɗau kuɗin ta je ta baku. Mutanen da suke suna kuka da ku, kun ɓata musu tarbiyyar yara, ku ce masu kallon ku wai su ɗau kuɗi su baku ba ya kallo ba, banda asarar lokacin su, banda asarar data su da suka yi, sun ɓarnatar da rayuwarsu, sun tsaya suna kallon ku, kuma haka wai ka ce taimako kuke nema daga wajen su. Saboda kana fita jihadi ko saboda kai ga ka hafizin alƙur'ani mai karantar da mutane alƙur'ani. To ko hafizin ƙur'ani ne kai kana karantar da mutane, wa ya ce ma ka fito kana neman taimako akan harkar ka? Da haka tunda ka ce kasuwa ce, ka yi kasuwan da Allah ya halatta, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma irin wannan kasuwanci da ma anzalallahu biha min sultan, kawai saboda tsabar son zuciya, kiɗa da rawa da ƙarairayi cikin fina-finai, wannan shine kuma abin da aka cewa a dinga baka kuɗi, a baka gudunmawa da taimako. Wallahi an raina addini a ƙasar nan, na rantsi da Allah. Kuma shi wannan kusha din baya ɗaukar wa'azi ne. Inda yana ɗaukar wa'azi, iya ibtila'i da yake fara masa jarabta tun daga kan aurensa, iyalansa, da kuma wannan haɗari da ya samu, Allah ya karye masa ƙafa, to inda yana da tunani wallahi sai ya tuba. Amma kullum kamar su gasa ake saboda tuƙin je kaka mutu, turin je kaka mutu da malaman bid'a suke musu. Mu malaman sunna mun ce fim ɗin haramun ne muke so ku bari, ba ku dinga yi akan addini ba. Me za ku amfana da ba zai dinga kallon ku ba mutumin banza ba wanda ya san muhimmancin lokaci ya tsaya na kallon wani fim wai ku akan addini? Ba ku jarraba yin fim ɗin ba ne? Waye wancan, waye ni su ne fim ne ma sani wanda su ake ce suna jawo ayoyi da waye kwarakurai kawai da ɓata. Ku ne za ku dinga wakiltar addini, ku shafa wa addinin baƙin fenti. To ba ma buƙata. Kuma lalle lalle ka ji tsoron Allah kafin mutuwa ta zo ma ka bar wannan harkar fim ɗin. Kar mu ƙara ji ka ce malamai wai maimakon wa'azi da suke ma wai su ɗau kuɗi su ba ku ce ku yi akan addini. Kada Allah ya sa ku daina harkar fim ɗin, ba masu.